Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sannu mu sake saduwa, barkanmu da yau. So wannan shine ainihin bidiyo na biyu dangane da handling event da na yi. Wannan bidiyo ne na biyu akan handling event da na yi, inda muka ƙirƙiri ainihin wani handling event. Gashi nan kamar yadda kallo, ga menu na mun ƙirƙira, sannan ƙarƙashin menu akwai abubuwan muka danna shi, gashi nan zai buɗe. Mun yi style kala kala a cikin shi, mun ba shi time da zai iya rufewa da wuri, da zai ringa buɗewa da wuri. So abin da nake so nan mu yi in short, a taƙaice a cikin kayan mu wuce. So kayan ma haka nan na manta da na yi muku abin na ɗan yi muku in short mun yi. Idan muka danna ainihin wannan blog ɗin, zai buɗe mana page na blog wanda muka yi shi under document write. So idan muka danna shi kamar haka, gashi nan ya ce "Welcome to Career Skills." So kun ga mun bar wancan, ya buɗe mana. A under wannan za mu iya rubutu mu yadda muka ga dama, mu sa abubuwan mu yadda za mu sa. So again, mun dawo baya. Under again, idan muka zo muka danna ainihin about, kamar gashi nan about, gashi nan muka danna about, gashi nan shi ma ya bamu about Career Skills, ya buɗe mana. So duk mun yadda muka yi CSS ɗin shi, muka yi ainihin JavaScript ɗin shi kamar yadda kuke kallo. So wannan abu kaɗan abin da zan ɗan nuna mana shine ainihin ta yadda za a idan muka danna wannan ainihin button na muka yi clicking ɗin ainihin button na misali about, wato zai ɗan yi mana wani alerting, zai alerting ɗin mu kan wani warning ko makamancin haka da sauransu. To shine za mu ɗan kalli yadda ake alert ɗin. So yadda ake box alert na irin wannan abubuwan shine kaɗai za mu ɗan yi. So muka zo under JavaScript ɗinmu, so muna da function guda wajen biyu, muna da na blog, muna da na about. So idan muka je dai wajen blog, na blog, idan muka dawo ƙarƙashin shi, so abun da za mu yi kawai abu ne very simple, za mu sa alert. Normally da ake rubuta alert, sai muyi bracket ɗin shi, sai mu buɗe ainihin bracket, sai mu sa abin da rubutun za mu sa yanzu. Misali muna iya sa "Please read our policy carefully. Please read our policy." Okay. Policy. Please read our policy carefully. So kamar da kuke kallo, gashi mun sa shi a parenthesis ɗinmu, mun rufe shi. So da mun sa shi a haka, yauwa, kamar da kuke gani gashi nan. So idan muka sa shi a haka, da mun zo mun danna ainihin blog ɗinmu, under blog muka yi shi, yauwa, kun gani ya buɗe mana, ya yi alerting ɗinmu. To shi ne wanda ake ce mai alert box, wanda da ka danna kafin ya buɗe ma abu zai alerting ɗinka. Alerting ɗinmu gashi ya ce "Please read our policy carefully." Abin da muka rubuta gashi nan ya hito shine. Mun riga kun ga muna danna OK, so sai ya buɗe mana. To wannan shine yadda ake yin alert box a ƙarƙashin a JavaScript ɗinka za ka zo gashi nan da muka yi. So again nan time muka zo ma muka ƙara sawa, muka zo nan ƙarƙashi muka rubuta, muka yi alert, muka yi alert nan ma muka sa thanks misali. In short dai ba sai mun ɓata lokaci ba. Duk abin da ka rubuta zai fito. Gashi nan. So kamar yadda muka gashi nan na about, da mun danna about, yau gashi nan shi ma ya sa thanks. So wannan shine ake alert box, shine muke ce ma alert box kafin ya buɗe ma ainihin abin da za ka yi. So wannan abin da zan nuna muku again next, abin da zan nuna muku shine akwai abin da ake yi wajen Ainihin misali, bari mu ƙara yin wani button nan wurin kawai in nuna muku shi ƙasa yadda ba sai mun ɓata lokaci. So na yi shi wajen ainihin menu namu saboda ba ciki na yi shi ba, ina son yin shi a waje. Sai muka yi shi under div class na da muka closing, gashi nan. Sai muka yi shi nan, sai koma wajen ainihin menu namu. So idan muka zo nan gurin muna son muyi function ɗin shi, da yake mun riga mun sa ainihin library na jQuery. So function ɗin shi za mu zo muyi. So duk za mu yi function ɗin na abun nan, muna amfani da sign dollar. Muna amfani da sign dollar, sai mu sa function. Sai mu sa function ɗinmu kamar haka. Kamar dai yadda muka yi wancan. Okay. Za mu yi closing ɗin wannan, sai mu sa wannan. So sai mu ƙara sa sign dollar namu. Sai muyi function ɗin ainihin shi tag ɗin da muka yi amfani da. Wani tag muka yi amfani da shi? Muyi amfani da h2, h2, yes, h2. Muyi amfani da h2, sai muyi function ɗin h2. Zan muna amfani da ainihin tag ɗin. So jQuery na amfani da tag ɗin. So mu ɗauki tag ɗin, sai muyi function ɗin shi. Gashi nan kamar yadda kuke gani, sai mu sa on. A nan kun ga ya sha bamban da wancan, mun sa on sai bracket click. Click. Sai dot function. Dot function. Gashi nan function. Sai mu sa alert. So nan kun ga ya sha bamban da alert bracket. Misali a nan gurin, misali ka sa wani submitting form ne, kana sa submitting form, kana danna kai cike shi ka sa shi, in za ka yi amfani da shi zai sama successfully. So bari mu sa successfully nan. Successfully, misali mu bar shi haka nan. So mun sa successfully, so sai mu rufe ainihin. So yanzu kun ga mun riga mun yi ainihin CSS ɗin shi. To a nan gurin da ka zo muka yi button ɗin mu, misali form ne za ka cike, ka cike form, ka gama cikewa, ka yi komi, wajen submitting zai ce ma successfully submit ko kuma ya ce ma successfully send. So nan mun sa successfully, idan ka danna shi zai baka ainihin successfully, zai ce ma successfully send. Shine abin da yake nufi. Wannan abin da muka yi shine idan muka danna zai bamu successfully sent. Zai sa mana successfully sent. So wannan ana amfani da ainihin wannan button ɗin wajen yin yauwa. Gashi nan kamar yadda gani ya ce successfully. So idan mutum ya zo yana son ya sa button, zai sa sending ya yi wajen program ɗin shi, yana son ya sa yadda zai yi alert box na cewa abu ya tafi successfully. So wannan hanyar ce ake yi a yi alert, a sa a yi coding ɗin alerting box wajen tura cewa successfully abin da aka cike ya tafi. So wannan shine alerting box. Idan aka cike shi ba daidai ba, to ba zai rubuta successfully send ba, saboda an riga an yi programming ɗin shi haka zai ringa ba da, kuma duk abin da ka rubuta mai haka zai. To shine amfanin ainihin dai wannan abin da muke ce ma Handling event, wanda yana daga cikin handling event. So yanzu dai za mu fahimci cewa mun yi handling event, yadda ake linking ɗin page zuwa page, sannan kuma da yadda ake HTML, CSS da JavaScript ɗin shi. Sannan mun yi ainihin abin da ake ce ma abin alert box. So wannan shine ake ce ma alert box. Ga duk mai sha'awar koyan programming language, so yana iya tuntuɓar mu ta number wayar mu a ƙasa. Sannan kuma duk mai sha'awar koyan Excel, wato ya koyi Excel, yadda ake calculation Excel da kuma data analysis a Excel, so yana iya tuntuɓar mu a number wayar mu ta WhatsApp ko kuma ya kira mu kai tsaye.